Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan mai godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu lafiya a gidajen aurenmu, ya ƙara tarbiyyantar da yaranmu. Wannan gidan TV na Africa TV 3 da Salam Africa, Allah ya ƙara musu tagomashi, Allah ya ƙara musu albarka.
Allahumma amin.
Ku da kuke faɗi tashi a cikin wannan program ɗin, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Allahumma amin.
Shugabannin gidajen nan, daktocin nan gaba da Allah ya musu albarka, Allah ya faranta musu, Allah ya ji da su daɗi, Allah ya ji da su daɗi a duniya da lahira.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Wato idan muka je muka ɗauki aure, kullum maganar da nake, aure fa duk abin da za ka tattauna a aure bai fi ka ɗauki teku ba gaba ɗaya, ka ɗauki spoon ɗaya na ruwa ka ɗebo.
Mm. Mm.
Aure magana ce mai faɗi wanda Malam Usman nake so na baka wani albishir.
Na'am.
Ranar Lahadi ana ruwan nan, ruwa yana ta sauka.
Mm.
Akwai wani waje nan NITT can wajen Dawaki ne.
Na'am.
An daɗe ana kawo mana ƙorafi, waje ne na makaranta ce da training center na gwamnatin tarayya, aka ɗan daina karatun waje ba sai koma wajen sharholiya ba.
Mm. Mm.
Ba abin da ake sai baɗala, sai rashin mutunci, sai rashin ta ido, sai abubuwa iri-iri.
Subhanallah. Mm.
Wallahi aka zo aka ba mu report ɗin, muka gano wajen sai an mai shiga mai kyau, har ƙwaya ake sayarwa a wajen.
Subhanallah.
Muka zo maza da mata da muka je wajen har matan aure muka kama.
Inna lillahi.
Yara ƙanana wanda shekarunsu bai kai ya kawo ba suna wajen. Muka zo muka yi joint operation da mu da NDLEA.
Mm.
Muka je aka tafi, alhamdulillah sai da muka kamo maza da mata wajen 62.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba nan ne labarin da nake so na bayar ba.
Mm.
Muka zo ana magana, kwamanda yana musu nasiha.
Mm.
Me kai ku waje, ga iyaye, ga tarbiyya, ga kuma ana jan kunnen su. Wasu ma aure za a musu gudu, wasu auren dole ne, wasu sun yi auren ba daɗi sun fito, wasu talauci ne, wasu yau ne, wasu kawai rashin mutunci ne da rashin ta ido aka zo a sheƙi aya.
Mm.
Wallahi wanda daga ciye shi, shi fa abin da ya faru fa, shi fa ya zo wucewa ne da shi da wannan, sai suka leƙa.
Mm.
Ya ga ana shiga, kwamanda ya ce zai dan kaga wata sai ka leƙa.
La ilaha subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Ya ce ba zai leƙa ba. Ya ce wallahi aurenta zai yi nan an sa ma wata 10.
Mm.
Kwamanda ya ce wata 10? To me yasa ba za a janyo shi baya ba?
Mm.
Wata 10 nan ya je a samu targaɗa. Na gajarce maka labari, yanzu aka tura shi jiya suka je suka yi test na HIV ne, na hepatitis ne, na genotype ne, na ciwon sanyi ne.
Ƙwarai. Mm.
Sannan aka je aka duba ƙwaƙwalwarsu. Yau ɗin nan albishirinka an ɗaura auren nan, kwamanda ya ba da 100,000 sadaki.
Ya salam, Allahu akbar, masha Allah.
Kaga operation ya yi, muka ja kunnensa aka yi.
Ƙwarai da gaske, a shi operation ta kai shi gaba.
Operation ta kai shi gaba saboda abin da muke faɗa, wannan mata da ba operation bace ba ta dinga wasa da saboda irin yan shuwa ɗin nan ce shi kuma masha Allah tabarakallah.
Subhanallah. Mm. Hmm.
Kaga ɗaya kenan. To haka shi ma wasu yara saboda to me yasa nake faɗan wannan auren fa kullum fa ɗaura shi ake, kullum fa faɗa ake yi, kullum lalacewa yake fa, kullum mutuwa yake, kun ba a daina ba.
Mm. Na'am. Mm. Subhanallah. Mm.
Aka zo su ma civil defense ne aka sami yaron ya hure mata kunne, ya ɗauke ta nan, ya ɗauke ta nan.
Mm.
Iyayenta suka yi ram da shi suka kai shi civil defense, su kuma suka ga wannan kes ɗin Hizba ne aka kawo mana shi ma muka je aka duba wannan thesis ɗin guda 5 ba shi da sana'a.
Mm.
Sai muka rankaro babansa muka ce to ɗanka ba mu sake shi ba. Yanzu alhamdulillah ya je ya samu wa ɗan sana'a, ya ba shi gidan da zai zauna, shi ma yau aka ɗaura auren.
Mm. Ya salam. Masha Allah.
To kaga aure kullum abin da za mu ta gode wa Allah, kullum ana son sa.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah. Mm, alhamdulillah.
Yanzu shi kuma shi ma na uku wanda shi ma albishir ne, sai 'yan zakka suka zo mana.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Mm.
Kasan sun je wancan satin sun je sun zauna da 'yan shari'a da malamai, an je an maida sadaki naira 20,000, amma aƙalla sadak aƙal ba ɗan ƙanƙani mafi karanta shine suka duba dirhami aka yi geji da shi.
Mm. Ya tabbata kenan. Na'am. Mm.
Saman ba limit, amma ƙasan dai daga 20,000. So duk babban matsalar da muke samu a auren nan yanzu, yara sai ga yara fa kesa shafi 20, yara sun je sun ɗaura auren nan ba a sani ba.
Ya salam.
To kaga idan ka zo yaro ya ɗaura aure wanda auren nan babu waliyi ba zai yi ba, dole sai da bajibin ɗin al'amari.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Saboda shi kwamanda duk sai da ya kira waliyan suka tabbatar an bayar, sannan suka zo aka ɗaura aure.
Mm.
To dan muka je muka duba saboda yadda muke shirya aurenmu da yadda muke gudanar da shi da yadda muke fara shi, to matsaloli dole yi yawa tunda ba mu taɓa kallon addini ba akai.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya bar mana bai mana bayani ba, ba abin da bai koya mana ba, inda zaka zauna, inda zaka tashi, inda zaka shiga toilet, inda zaka fito, inda zaka ci abinci, inda zaka sa riga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kul inna salati wa nusuki duk wa mahya wa mamati, duk rayuwar ka ɗin nan sai da annabi ya nuna mana. Da ya tashi wajen aure sai ya magana, ya ce ana auren mace saboda abu huɗu: jamaliha, maliha, hasabiha wa nasbiha, sai wa diniha.
Mm.
Ya ce fadfar bi zatid din.
Mm.
In ya ce ana auren mace saboda kyanta, Saboda asalinta, saboda kuɗinta, amma shi Annabi sai ya ba da shawara ce ka nemi mai addini, in ba haka ba hannunka zai ci ƙasa.
Mm.
Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam me haƙƙin yaro akan uba, ya ce neman masa uwa ta gari.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya salam, ya salam.
Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyal nutfakum fa inna irqa dassasun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku samo inda za ku sa maniyin ku saboda jijiya tana na so.
Mm.
Yaro za a gan shi ya wanta gumi sai a ce ai akwai wani kakansa haka yake.
Ya salam.
An ce jika da kokoyo. To shine irka da sasu ɗin nan yau nake gani ake faɗa DNA test da aka yi, da yawa 'ya'yan mutane ba 'ya'yansu ba ne ba a kudu nan, da yawa 'ya'yansu zaman ake saboda khiyana zaujiya.
Mm. Inna lillahi.
Wannan cin amanar aure.
Subhanallah.
Wato ba abin da yake lalata mana aure irin yanzu abin da aka fitar man da shi. Mata aure ce ta yi aure ba ta rabu da saurayinta ba. Mata aure ta yi aure ba ta rabu da abokinta ba. Mata aure ta yi aure ba ta rufe ƙofa ba na sababbin wanda za su shigo masoya. Kai namiji duk inda ya zama na wai ka ɗauka aikinka ne ka kare mata ka kulle ta ka hana ta haɗuwa da maza, ba za ka ɗauko da laba gammo.
Subhanallah. Mm.
Aikinta ne ta san mutuncin kanta, ta san ita mata aure ce, ta mata aure ta kare kanta.
A matakin farko. Mm. Hmm.
In ba ta kare ba, wallahi ba na za ka ta. Shi kuma khiyana zaujiya ɗin nan, wannan cin amana aure tun daga chatin cin amana ne, yawan magana cin amana ne.
Subhanallah.
Kai ko mace ce ta samu wani malami kullum sai ta ji fatawarsa.
Mm.
Akwai wani aure da aka kawo mana kara ya zuba, ya ce ana yin salamu alaikum sallah asuba sai ta kunna mai wa'azin malamin, ya ce wallahi shi ya gaji. Akan mai kullum malami ɗaya kuma a hana su bacci.
Mm.
To ko wannan kaɗa ko ya zama khiyana zaujiya. To daga ran da mace ka same ta wanda a gidansu ba a san daraja aure ba, mamarta ta yi aure ta fita, wata kaddara ce ta yi aure ta fita, ta yi aure ta fita, to kai ma ba ka tabbatar ka aure ta wata zauna a gida ba.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan ƴar ɗin nan sassasun ɗin nan jijiyar nan sai ta yana so.
Subhanallah. Mm.
Daga ran da mace ba ta yi wa kanta faɗa ba, ta san daraja ita mai aure ce, ita mata aure ce, ta katange kanta, duk fitinarka da namiji, duk ƙoƙarinka, duk fitinarka, duk dangewarka, in dai mace ta yi niyyar ta cuce ka sai ta cuce ka.
Mm.
Wani mai gida aka sami irin mazan nan mai tsanani ya hana matarsa kula kowa, ka san me ta yi?
Na'am. Mm.
Ya sa mata hijabi. Aka tafi gidan sunan, ta je gidan sunan da hijabinta da niƙabinta da komai ɗinta, ta shiga gidan suna, shi kuma ya ja ya fakin a waje.
Mm.
Ba ya jira ba, ta fice ta ɗaya ƙofar ta cire kaya ta canja ta tafi yawonta.
Mm. Inna lillahi wa inna.
Ya gama zamansa, ta sake dawowa, ta sake canja kaya, ta sake shigowa ta tafi. In mace ta yi niyyar ta kifar da namiji ba inda ba ta yi ba.
Subhanallah.
Ba inda ba ka hana ta zuwa ko ina ba, ta je kasuwa ba, ta yi aiki ba, ta yi makaranta ba, gidansu fa ai za ta je gidansu ko?
A za ta ji.
To za ta je gidan sai abin da hali yayi.
Hmm.
Da haka mace abin da ake nema ita ta tsare kanta da kanta, ba wani ya tsare maka ita ba.
Mm.
Daga ran da ka ce kai za ka tsare ta, to wala an dinga tsalle kenan. So da mace ta yi niyyar ta kifar da mutum ta watsar da shi, ba abin da ba za ta yi ba.
Subhanallah. Mm.
Saboda babban abin da yake cutar mu yanzu a wannan khiyana zaujiyar da aka ɗauka, wai mace wai an mata laifi za ta rama.
Mm.
Me za ki rama? Namiji in kin kama mashi red handed ma ba shine ƙarshe ba, to me za ki rama?
Mm.
Shi dai muƙulli daga ran da aka ce zai buɗe ƙofa ɗaya, shine muƙulli yana da kyau.
Shi ne shugaba ƙwarai da gaske. Mm.
Namiji kenan.
Mm.
Daga ran da aka ce muƙulli zai buɗe wannan ƙofar ya buɗe wannan ƙofar, ya zama staki. Namiji kenan.
Mm.
Amma ke mace da aka ce kowane muƙulli zai buɗe kwaɗo, ai kwaɗo ya lalace. To mace ya kamata ta san wannan.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Body count ɗin nan ki zo mace ana irga mata wane ya haɗu da ita, wannan ya sadu da ita, wane, wato ba abin da za ki yi ki je ki bari a taɓa jikinki ko a yi abin da bai dace ba, kin cuci duk wani haulanki.
Subhanallah.
Mijinki duk wanda ya aure kin cuce shi, 'ya'yanki gaba ɗaya kin cuce su, iyayenki gaba ɗaya kin cuce su, danginki gaba ɗaya kin cuce su. Wanda ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ni zan yi addini amma da sharaɗi ba zan daina zina ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce za ka yi da iyayenka mamaka? Ya ce a'a mamata kuma. Aka ce to ƴarka fa? Ya ce a'a waye zai taɓa ƴata? Aka ce to ƙanwarka fa? Aka ce duk wacce ka taɓa ƴa ce ko ƴar uwa ko me ko me, wannan cycle ɗin gaba ɗaya shi ka taɓa.
Mm.
To ita mace ya kamata ta gane ba wai kawai kanta ta ci wa zarafi ba ko ta bari aka duk wannan cycle ɗin ta cuce su. Saboda duk wanda ya ji a cikinsu sai ransa ya ɓaci, ya ji an so same zuciya.
Mm.
Sannan babban matsala akwai, suka ce akwai wani stamp na jikin mutum, duk inda namiji ya saya da mace to wannan stamp ɗin nan yana jikinta har.
Har abada yana ciki, ba a san abin da ya sa mata na sharri ba, a san abin da ya sa mata na masifa ba, ba a san abin da ta tashi da shi ba. To da haka kullum ka ga wannan yana ciki. Shi sa ka je ka ga aure ya lalace, ana ta faɗa, ana ta faɗa, wallahi sai ka bincika sai ka ji wannan ne shine genesis ɗin. Namiji ya riga ya fara samun zargi. Zargin nan ko shi namiji idan ya samu za ga dole akwai wani ɗan abu da ya gani, ko wani waje ne ya ji yau ya canja, gobe ya canja, jibi ya canja, ko ya ganki kullum in kin fita ki daɗe, ko kina chatting idan ya zo ya ga wayarki a kulle, ko kina da wata wayar a ɓoye, ko kina da wasu lambobin da ba a san su ba, ko ya ga kin samu wasu ƙawayen da bai yarda da su ba, ko kuma kina magana da wasu abokai ko wasu cousins ko su waye wanda hankalinsa bai kwanta ba, ko idan kika ce za ki tafi gida ɗaya sai kin ƙara 10. Duk wannan ya zama khiyana zaujiya. Wannan trust ɗin idan ya ruguje, an ce ba a barin madara a kwashe zuka. To daga ran da aka samu wannan barin, an dinga tsalle kenan, an dinga shan wahala kenan, ba za a taɓa gano inda za a shiga ba, tunda bridge na farko da yake hada aure na yadda da junan nan an ruguje shi. Daga ran da namiji ya fara suspecting ɗin kina abin da bai kamata ba na masha'a, to babban matsalar ba fata da za ki gyara yadda da ke. Kullum wannan question mark ɗin nan ya dinga sa miki a ciki. Na uku kuma sai mu je ƙarya. Namiji shi idan ya auri mace yana yarda da ita ne gaba ɗaya, amma daga ran da ya buga mata ƙarya ya kama ta ɗaya, ya kama ta biyu, ya kama ta uku, to fa shi an sha shi ya warke fa. Duk faran da aka zo aka yi magana fa ƙaryan nan fa ita zai dinga tunowa, ba zai taɓa tunani kina wani abu ban da ƙarya. Duk maganar da kika yi ba zai yarda da ita ba, saboda ya ɗauka wannan ƙaryan nan da kika yi kullum ita ce kike yi. Ya ɗauka shishirya masa zance kike yi na yanda ba zai taɓa yarda da ke ba, zai taɓa gamsuwa da abin da kike faɗa ba. Sai kuma babban na huɗu wanda kullum aure idan ka ga faɗa ka ga matsala, Malam Usman, kusan shine jagora.
Subhanallah.
Shi auren nan wasu na ɗauka aure leadership ne. Haka suka taso, ko iliminsu ne, ko wayewarsu ne, ko fahimta ce, su dai sun ɗauka aure shi miji shine shugaba, shi ake bi. Sai kuma ka ɗauko gefe su kuma sun ɗauka aure partner ne, partnership ne. To babban matsalar da muke samu shine kai namiji a gidanku aure leadership ne, kaga mata za ka samu total submission. Ita kuma a gidansu aure partnership ne.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Akwai wanda suka zo wajen kwamanda aka yi shari'a, aka yi shari'a, aka yi shari'a, shari'a. Kwamanda ce na je na zauna da su. Na gaya masa, nace ni fa na gane wani abu duk mai sauƙi ne. Ke kin ɗauka aure partnership ne shi? Ta ce wallahi shi kenan. Ka gama gano komai, ita a ce ba za ka ba shi shawara ba, ai abu ba za a tattauna ba, sai yayi abu idan ka gaya masa ya hau faɗa.
Subhanallah. A'a. Shi kaɗai gaba gaɗi kenan.
To ka ga wannan tun kafin a aure ya kamata mu gane. Ke auren nan ina son ki, ina fahimta ki, ina so mu yi aure, ya kika ɗauki aure?
Ya salam.
Ragamar tawa ce gaba ɗaya, akwai inda za mu dinga ishtiraki, a'a ke zan san wa gaba ɗaya ki wuce. Wato abin da ba mu gane ba shine akwai matan yanda suka san teku haka suke. Teku ana mai katanga ne, ana mai gate, ana mai ƙofa, ruwa ana masa hanya, da kansa yake ya wuce.
Ina. Ina.
To idan ka auri irin wannan matan masu ƙarfin tunani, masu ƙarfin rai, masu izza, to fa dole ka san zaman da za ka yi da su. Daga ran da ka ce sai ka kewaye su, ka je ka sa su a keji, fa wannan ba zai yi ba.
Zai yi wahala ƙwarai.
To daga ran da namiji bai gama gano matarsa yanda ta ɗauki aure ba, shugabanci ta ɗauka, to wacce kuma ta fi su wasu Malam Usman ita leadership ce, amma ita ce leader. Ba ma mijin ne zai yi shugabancin ba, ita take so a ba ta fili, a ba ta wuka, a ba ta nama, ita za ta ce a yi kaza ko a bar kaza.
Subhanallah.
To sai ga ana ta tsalle-tsalle. To kaga na huɗun nan daga ran da aka ce an sasanta, an fahimta, an yi aiki da shi, an gane shi, to wallahi wani abin da za a ta samu a matsalar aure ba za a samu ba. Inda za ki miƙa masa ki sani ya miƙa masa, inda za a tattauna a sani a tattauna. Wato duk wasu abubuwa ne da ya kamata laqan lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu karanci aure daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasa karanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki mafi kyau ku, mafi kyautatawa ku, mafi ficin ku shine mai kyautata iyalinsa, ni kuma ni ne mafi ficin ku a kyautata iyali.
Allahu akbar. Ya salam.
Yace rifqan lil qawarir, wannan breakable din faraja din an rafa musu.
Ya salam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasiya as-salatu ma malakat aymanukum.
Sorry.
Amma daga ran da mace ta ce sai ta ja, sai ta yi, sai ta yi shugabanci, to sai ko mu zo na biyar wanda idan
To akan kula ban tare numfashin ka ba a gaba na hudun nan kafin mu je ga na biyar. Shin za ka ƙara fito da abun fili diba da yayin da ake soyayya, kamar yadda masoya biyu Sukan tuntuɓi junansu, ya yanayin soyayya ta a zuciyanki. Ita ma ta ce mishi ya yanayin soyayya ta a zuciyanka. So kamata yayi ko shin ya kamata su riƙa tuntuɓan juna, ke ya kika ɗauki aure ne idan na aure ki? Me za ki mai da ni misali? Ya kuma za mu kasance wurin tafiyar da aurenmu? Sannan ita ma ta iya tambayan shi ta ji haka saboda kar a nan gaba idan ba a nemi shawaranta ba kaka ta koma ɗayan ɓangaren can. Ko kuma shi idan ya zartar ta ji kuma wani abu a ranta. Ban san me za ka ɗan ƙara fitowa da shi a gaban nan ba.
Wallahi Malam Usman, ka gama komai. Wato shi sa Bahaushe yake cewa ka je ka nemi soyayya.
Ya salam.
Abin da ake nema a soyayya na a fahimci juna. Ba kullum ka dinga mata "I love you, I miss you, I'll die for you." Duk wannan shiririta ne. Daga ran da ka faɗi ɗaya, ai ba fatiha bace da sai an maimaita ta kullum.
Ƙwarai da gaske an
Abin da ake so a tafi, ya za a zauna a gidan. Yanda za a zauna a gidan shi sa yanzu idan mutum na gana na ce kana ɓata lokacinka. Baka karance ta ba ta karance ka, baka san ta ba ta san ka, ba ta san me kake so, baka san me take so, ba ta san favorite ɗinka ba. Wallahi yana daga cikin abin da ya sa sai na Umar ya hana auren wanda ba Balarabe bai auri wanda ba Balarabe. Malam Usman, favorite dish ɗinka kawai. Ka je yanzu kai favorite dish ɗinka wanne ne misali?
Akramakallahu, tuwo.
To sai ka tashi sai ka je ka auri wacce take ba Misiriya.
Kai.
Kaga komai kana da shi, amma ran da ka tuno favorite dish ɗinka za a yi faɗa. Nan ba ta kawo tuwon nan ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Bata san ma yadda za a yi tuwon nan ba. Bata san yadda ake yin sa ba. To kaga da an tattauna a tattauna nan fa za ka ji fa bata iya tuwo ba, a ce je ki koyo. Akwai wacce ta zo ta same ni, ya kamata mu yi aure, tana so na kaza. Gari ta gama wannan bayanin. Na ce mata spices nawa kika sani a duniya na abinci spices?
Ya salam.
Ta ce min ta san ginger, ta san clove, alkanumfari kenan. Ta na ce a baki iya abincin da zan ci ba.
Eh.
Tun masala masala nan baki sani ba, cinnamon baki san su, parsley baki san su, cardamom baki sani ba.
Ya salam.
To sai zaki ma abin da zan ci? Duk abin da nake so da nake jin daɗi, favorite dish ina baki san su ba.
Ya salam.
Faɗa za ta yi. Ran da na tuno kaza ina so na ci ko ki surprise na ke baki ma san yadda ake yin su ba. To daga ran da mace ba a tattauna da ita ba an ji me notion nan aure.
Subhanallah.
Kuma wani sa'in ai shine amfanin binciken. Wani binciken ai abin da ake so a bincika, wai baban nan nata mijinta ce ne ko kafin ta ce? To fa ba za ka ɗauko mijinta ce ba ka ce wai ƴarsa kuma ta maka biyayya, ba ta yi ba.
Ya salam.
So ita a gidan sun saba, ba wai fa laifi ba ne, ya kamata a gane. Dan ya sakar ga mago uwa idan ba wuta za ta kai ba, wallahi babu wani abu.
Subhanallah.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙar shawarar matansa, suna hira da su, ana gaggaya masa abubuwa yana ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ummu Salma ran da aka je ya ce a yi aski a soke wannan ba a soke ba, ta ce ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Yana yi ya soke, kowa ya soke. To daga ran da aka ce mace an lalata soyayya, an lalata zance, wannan golden opportunity ɗin da aka samu ku tattauna ku san tsakaninku ba ku yi ba sai da aka makara. Ita fa mace za ta iya cewa namiji siyo min kaza ya siyo, yi min kaza, yi min, kawo min kaza, yi min, kawo min, zo nan ka jira ni awa 3, duk zai yi. Saboda cinta da shanta da fatar wata da matsuwanta duk ba a kansa yake ba, zance ake yi. Amma daga ran da ta shiga gidansa ya gane shi zai ciyar, shi zai shayar, ai shi yake da ultimate say. Daga ran da kika ce zai ce A ki ce B, a to ai kaga za a yi tsalle kenan.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan tun kafin a yi auren nan aka gina, kuma kada ki wuce gona da iri. Wata ɗar abokina ta zo, aka zo ana soyayya, kafin a gama soyayyar ta karɓe masa miliyan 1, wai ta je ta yi kayan lefe.
Subhanallah.
Aka zo aure ya lalace, wai ta zo wai ya za a yi wai miliyan ɗayansa. Na ce bashi zaki mana kuɗin fa an kai shi Maiduguri an yi turaren wuta. Na ce sai ki karɓa ki sayar. Shi na ruwansa bai ci nani ba yana nan ta ci shi.
Ƙwarai da gaske ina.
Kuɗi ne na kayan lefe, ba a yi aure ba, yaushe zaki sai kin ci kayan lefe? Dole ki dawo masa da kayansa. To su kuma wannan wuce gona da iri ne, tun kafin a yi auren ta fara cafke komai ma, wai kayan lefen ma ita za ta haɗa wa kanta.
Subhanallah.
To yawanci irin wannan da wuya ka ga ba a yi tsalle ba. So dangin mijin ma suna ji ma ita ke kayan lefen, an dinga tsalle kenan. Kuma wallahi nake gaya mutane kullum matsalolin yau mace namiji ta ja shi wallahi ba komai ba ne ba. Amma matan da suke gefensa su za su gaya maka kai fa ba haka ake ba. Wacce fa ta mallake ka, wacce fa ta take ka, wacce ta yi kaza, wacce ta yi kaza, wacce ta yi kaza. To wannan abubuwan da suke wannan na fitina shi yake janyo wa namiji hankali ya lalace. Amma ba abin da ya fi daɗi irin kafin a yi auren nan a tattauna, a fahimci juna, kaza me nake so. Shine kullum nake faɗa idan an yi auren nan akwai abin da sai ka yi sacrificing.
Na'am.
Don a zauna lafiya da ita. Yanzu matarka ka aure ta, ba ka so ta shiga a daidai sahu, kana tafiya ofis ƙarfe 9, sannan kuma ita tana zuwa makaranta 8 ake fara lakca. Kaga dole ka yi sacrificing wannan baccin naka, tashi 7 don ka kai ta.
Ƙwarai, dole sai a sadaukar da ƙwarai da gaske.
To dole sai an samu sadaukarwa. Leadership ɗin ba wai kullum sai ka zama leader ba, wani sa'in ka zama leader ɗin shine ka sadaukar. Wani abin sai ka canja abin da ka saba da shi don a zauna lafiya, sai ka canja. Wani abin sai ka yi adapting, ka ɗauka ka yafa don a zauna lafiya. Amma daga ran da ka ce waɗannan abubuwan duk ba za ka yi ba sai abin da ka ga dama, mai kyau ne ko mara kyau, kai ne final, kai ne omega, kai ne alpha, to kullum abin ya dinga janyo matsala kenan.
Mm. Mm.
Abin da ya kamata kullum namiji ya gane, duk abin da aka ce waje, to fa wannan fa na waje ne, kai kenan.
Mm. Ya salam.
Idan aka ce cikin gida fa kai ne cikin fa, ita ce cikin shi sa ake kiranta uwar gida. Yanzu a fita miji da mata da 'ya'ya a tafi unguwa a dawo, ba yi abinci ba, matan nan za a jira, ita za ta saita kowa, ita za ta shirya kowa, ita za ta yi komai.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Akwai irin wannan labarin da suke bayarwa wani abin dariya.
Mm.
Mutum ne ya yi baƙo, da ya baƙo karamci irin na Balarabe, sai ya ce baƙon nan ya zo, sai ya ce masa to kai ka zo a nan za a kwana, mu ba mu da wani abinci sai kazanmu, kazanmu ita ce abincin ranar mu, abincin daren mu, abincin safe, ita kenan.
Na'am. Mm. To.
Amma kai tun da kai baƙo ne yanzu an yi farfesun ta an gyara ta, kai baƙo ka raba mana.
Mm. Hmm.
Kai kalli mai gida ya ce kai ne uban gida kan gida, ya ce sai ya ɗauki kan kaza ya bashi.
To. Ya salam.
Ya kalli uwar gida ya ce ke ce cikin gida, ta ce eh, sai ya ɗauko ciki kayan ciki ya bata. Ya ɗauki 'ya'ya biyu maza ya ce ku ne aure yake tsayawa a kanku, gida yake tsayawa a kanku, sai ya ɗauki ƙafafuwa ba fa cinya ba, can ƙafafuwan nan mai haka sai ya bashi.
Mm.
Sai ya ɗauki mata biyu 'ya'ya ya ce ku kuma ku ne adon gida, suka ce eh, sai ya ɗauki fuka-fukai biyu ya ba su, sai ya cinye kaza gaba ɗaya. To mahallin shahid shine ita uwar gida daga ran da baka sakan mata ragamar gida ba to komai ya lalace.
Mm.
Saboda mata akwai abin da suke gani na karanta namiji, wai miji ne fa zai yi aure yana auna wa gidansa kofi kofi da shinkafa. Allah wannan ya za ka yi mutunci?
Subhanallah. Mm.
Miji ne yake zuwa kicin ya buɗe tukunya, ina za ka yi mutunci?
Mm.
Miji ne yake kasan kullum suka ce mace ka bata kuɗi, duk ba shine matsalar ba. In kana so a faɗa ka ce a lissafi.
Hmm.
Ko ta yi daidai ko ta yi waɗanda. Saboda ita mace akwai hikimominta, za ta bi ta nan, za ta bi ta nan, za ta ƙirƙiro wani abu a tsakiya.
Mm.
Kuma wallahi ka je kasuwa Malam Usman, yau idan aka ce wayan nan ₦1,000 ce, matarka idan ta je sai ta siyo 800.
Na'am, akramakallah. Mm. Na'am.
Kai ko ka je wallahi ba za a sayar ba 1,000 nan ko siya ko bari.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kai ba mace bace ba, watakila ka zo ba ka yarda da ita ba, ka ce ba ganin da kanka, to ka je ba ka samu arha ba.
Mm.
Da haka wasu abubuwa na dattako dole namiji ya yi, wani abubuwa na saki dole ka yi.
Hmm.
Daga ran da aka ce namiji baya karanta a aure, abubuwa da yawa za su zauna lafiya.
Mm. Ya salam.
Amma abin da bai kai ka kawo ba sai ka sa ido, sai ka sa hanci, sai ka je, sai an ma bayani, to kullum an dinga tsalle kenan.
Mm. Mm.
So da mace ba abin ta sana irin tsiye, kullum ka tsiye ta akan kaza, ƙananan abubuwa umurin tafi haka ce sai ka sani, to ka tabbatar ka ɗauko wani rikicin da za a ta yi kenan.
Mm.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyar da aka tashi a aurensa, da aka zo Fir'auna da ya magana ya ce ana rabbukum al'ala, Allah ya ce fa akhadahu Allah nakala al-akhiratul ula.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gama da shi. Wannan Yawadawa fa akhadhatuhum say'a, wannan aka ce fa akhadhatuhum rajfa, ai mutanen Lut aka daga su aka kifa su.
Mm. Mm.
Amma da aka zo lokacin atan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗi abin da bai dace su faɗa ba, suka nema abin da yake bai kamata a wajensu ba su nema.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Allah da ya tashi magana cewa yi wa in tazahara alaihi, daga ran da kuka yi fito na fito kuka ce ba ku yarda da shi ba, fa inna Allaha maulahu.
Mm.
Ka ji fa Allah da kansa ya jibanci lamari. Wa Jibrilu, mala'ika Jibril ya jibi, wa salihul mu'minin, mala'ikai sun ɗauki, wal mala'ikatu ba'da zahir jalil.
Mm.
Kaga mala'iku ma sun zo sun jibinci lamarin. Shi sa mace ya kamata ta gano tun ba ta yi nisa ba, ita Allah sai wajabta mata abu huɗu.
Na'am.
Abu hudun nan ma sauƙi, kawai ta yi imani da Ubangijinta.
Mm.
Wato wannan hadisin na baka shi ma ta kissa, wata mata ce ta kawo mana ƙaran mijinta Hizba.
Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am.
Mijin nan nata ya takura mata, duk wani abin kirki ba ya yi, duk wani abin rashin kirki shi yake, duk wani takura shi yake, ba gida, gidan haya ma ya ƙare shi, ita ce ta je ta samu inda za ya ce fa nan ba ya, 'ya'yansu wajen guda bakwai ya watsar da su, mu'amala ma ta aure babu, baya kawo wani cefane.
Subhanallah. Mm.
Idan da kuma ya shigo, Allahumma salli ala bala'i da masifa iri iri.
Inna
Ka san shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi maganar miji aure sai ya ce man tardawna dinahu wa khuluquhu.
sallallahu alaihi. Mm.
Mace da aka faɗi fasfar bi za ta did mace namiji sai aka ce mai addini da hali mai kyau. So da wani za a gan shi ladani ne ko limami, amma idan ya shigo gida ne ya san shedan.
Wani kuma za ka gashi 'yan duniya ne amma matan sun fi kowa jin daɗi. To musulunci balance yake so, ga addinin ga halin.
Mm. Mm.
Ta gan faɗan komai na rashin kirki na mijinta.
Mm. Na'am.
Ta ce mai to irin wannan abin da za ki je ki duba.
Mm.
Sai na Abdullahi bin Umar wata rana sai ya kalli mutane ya ce wa yake so ya kalli 'yar aljanna? Sai sahabbai ya ce su, tabi'ai su ce su, sai ya nuna musu wata baƙan mata tsohuwa.
Ya salam.
Ya ce ga ta can. Ya ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ina farfadiya, kaman addu'a na daina farfadiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce in kin ga dama na miki addu'a ki warke, in kin ga dama ki haƙuri kina da aljanna. Wato point ɗin da ya faɗa yanzu da za ka rantse ka ce sahabban Annabi 'yan aljanna ne ba ka kafara ba.
Ya salam.
Amma babban matsalar shine idan ta yi haƙuri aljanna direct ce, direct entry. In kuma Annabi ya mata addu'a ta warke to sai fa ta je ta sake nema.
Mm. Mm.
Kullum mai sirrin lima khuliqa lahu, kowa da inda Allah ya sauƙaƙe masa shiga aljannarsa.
Mm.
To daga nan da ta bar wannan garaɓasa to sai ta yi struggling.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta ya kwaɗaitar da ita ta yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce to kin ga auren nan namu da yawa, wallahi wata mace wannan auren ne zai shigar da ita aljanna.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Haƙurin da za ta yi a gidan miji. Yau ki zauna da aure kawai lada ne da ke. Kina bacci a gidan aure lada ne da ke. Kina cin abinci lada ne da ke. Kika yi sallah lada ne da ke. Duk motsin ki kina banar auren nan kina da lada.
Mm.
Sannan idan kin yi ibada times two.
Ya salam.
Za ki je ki yi ƙiyamun laili baki da aure rabi za a baki.
Masha Allah.
Za ki zakka rabi za a baki.
Mm. Mm.
Za ki mai rabi za a baki. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa wanda ya aure addinin sa ya cika sai tsoron Allah a ɗaya rabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan falalar wannan cikakken da za ka samu ba ƙaramin falala ba ce ba.
Mm. Mm.
Aikin nan da za ki kin yi sallah ma kin san Allah ya karɓa, kin azumin ma kin san Allah ya karɓa, amma wannan biyayya sai ta shiga miki aljanna.
Mm. Mm.
Matan nan ta gama faɗa na ce to kin ga aljannan nan fa ba a shigar ta sai da haƙuri. Haƙurin nan guda uku ne. Abin da Allah yake so ka yi haƙuri, as-sabr ala ta'a. Ka yi haƙuri ka ta biyan Ubangiji.
Mm.
Na ce kina ƙiyamun laili? Ta ce a'a. Azumin Litinin da Alhamis ko ayyamul bid? Ta ce a'a.
Subhanallah.
Kina sadaka? Ta ce ai abin ma da za a ci ake kokowa. Na ce to kina wani zikiri, kina wani saukar Qur'ani, kina wani salatin Annabi, wani sai duk ta yadda waɗannan abubuwa ba ta. Na ce to kin ga haƙuri na farko shine as-sabr ala ta'a, ki haƙuri akan biyan Ubangiji baki ba.
Mm.
Na ce sai mu zo na biyu, as-sabr alal ba'siya.
Subhanallah. Mm.
Kin ce idan ya ɗan fita ke ma kina ɗan fita. Kina ɗan fita ɗin nan hijabi bai cika jikinki ba, ana ganin wasu wajen da ba a gani ba.
Subhanallah.
Wayarki kina chatting da wasu mazan da ba naki ba. Kin ga ke ma haƙuri akan sabon Ubangiji mu tsaya ba a nan kada mai dogon bincike. Na ce shi ma baki gama yi ba.
Mm.
So duk waɗannan abubuwan Allah ya haramta su.
Mm.
Na ce sai na uku kuma ai bala'i ya same ka ko a cuce ka, ka yi haƙuri.
Mm.
Na ce wannan kina yi? Ta ce eh tana yi. Na ce ai gashi kina ta tarere da mijin naki. Da kin yi haƙurin baki faɗa ba da watakila Allah ya duba wani abin ya baki lada.
Ya salam.
Shi duk ran da aka ce kina da aure ki dinga faɗan matsalolinki da sirrin mijinki wajen wanda ba zai miki magani ba, shi ma zunubi ne.
Mm. Mm.
Amma da za a miki maganin da da sauri. Na ce to kin ga auren nan abu huɗu Allah ya wajabta miki.
Mm.
Ki imani da Ubangijinki. In ka je ka ɗauko mata Malam Usman wala yamin aktharum billahi illa hum mushrikun.
Mm.
Ka je ka gwada mace ka ce za ka mata kishiya ta wajen boka da wajen malami sai dai kalilan wanda ba ta je ba.
Ya Allah.
Ka ɗauki na biyu wanda aka ce na biyu shine sallah. Annabi ya ce ta yi sallah biyar ɗinta.
Mm.
Wallahi sai da suka yi muka yi meeting da 'yan event center na cewa lallai lokacin sallah idan ya yi a kashe a je a yi sallah. To ba shine matsalar ba.
Na'am.
Wannan lokacin da ake so a kashe, ashe idan ba su da alwala ba za a yi sallah ba saboda ba za a wanke make up ba. Ka san wani bala'i wata ta je ta yi make up na 70,000 sai a wanke.
Mm. Subhanallah.
To ba ta san shaiɗan ne duk ya zuga ta a wannan ba.
Subhanallah.
Muka dinga gaya musu ku je ku yi alwala kamun ku yi make up. Ina ashe make up ɗin ma sai awa da awa biyu ana ta yi. To yaushe za a je a wanke shi? Amarya aka zo wallahi wani yake gama amare lokacin da suke yi masu imanin su suke haɗa sallah da daddare. Wata ta dawo ta gaji ma haka za a tuntsire ta yi bacci. Wata ma wallahi sallah ta wuce kenan.
Subhanallah.
To da Allah abin da ake nema na albarka aka fara shi da fasadi da rashin sallah. To ka je ka tambaye mace bacin biki in ta je kasuwa tana sallah?
Mm.
To ka ga sallan nan na ce ita fa ta ce ita ma bata riƙo yanda ake so ba.
Na ce sai mu zo na uku, azumi ba sai ka ɗauko shi ba. Macen da za ta yi azumi gaba ɗaya ka san sai an duba. Wata haka za ta dinga wasa har wani Ramadan ɗin ma ya zo.
Mm. Ƙwarai.
Bantana aka samu ana shayarwa ko kuma aka samu juna biyu, shiriri ta ƙaru. Na ce to kin ga duk wannan abin da Annabi ya ce za ki shiga aljanna Ubangijinki ba wanda kike yi.
Mm. Inna lillahi.
Na ce to kin ga best abin da za ki yi, wallahi ki riƙe auren ki haƙuri.
Mm.
Haƙurin nan ta goma shine to babban na shida kenan, mata da suka yi aure ba sa haƙuri a gidan miji.
Mm.
Ba sa haƙuri da auren, ba sa haƙuri da mijin. Wanda kuma haƙurin nan kashi huɗu ne Malam Usman.
Na'am.
Sabrun jamil, haƙuri mai kyau. Safhun jamil, sannan hijirin jamil. Duk annabawan da ba a gaya masa ba. Shi hijirin jamil idan ka tashi ba ma ka sake tunawa ba kan ba a taɓa yi ba.
Ya salam.
Safhun jamil ya wuce, ya wuce gaba ɗaya.
Mm.
Shi kuma saburin jamil ba za ka rama ba. To yanzu matan su rama, su faɗa, su yi mita, duk ba abin da ba za su yi ba.
Allahu akbar.
Kawai abu ɗaya ne ba ta iya ba, da za ta samu ta dake ka ba za ta dake ka. Amma tun da babu wannan, akwai wata mata take gaya min, ta ce ai ta ba ta da matsala da mijinta.
Mm.
In ya mata rashin kirki sai ta samu laxative, irin abin nan mai sake ciki, sai ta zuba mai a cikin abin sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da dare na tashi ta zuwa toilet tana dariyarta. Wata raba ta ce dan Allah kada ki zama wannan muguntar, muguntar ma wacce baki sani ba mugunta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Ai ba amfani.
Subhanallah. Kai.
Ka yi wa mutum mugunta irin wannan, ka cuce shi irin wannan, kana da alhaki, ya sani ko bai sani ba.
Mm.
To mace, babban abin da ya lalata mana aure rashin haƙuri da muka shigo da third party.
Mm.
Rashin haƙurin shi ya janyo third party ya shiga na shida kenan. Duk ran da za ka shigo da wani, especially iyaye, kin je kin faɗa mijinki yayi kaza, mijinki yayi kaza, mijinki yayi kaza, mijinki yayi kaza, sun haddace, ku kun koma kuna soyayya ku, su suna ganin sa da abin.
Mm.
Idan muka zo na bakwai shine rashin tarairaya.
Inna lillahi. Mm.
Namiji ba abin da yake so irin kallaba shi, ka kyautata masa, ka daɗaɗa masa, ka mai abin da zai ji daɗi. Wata mata tana faɗa idan kin yi aure ki zama ke ce idon mijinki. Kada ya ga komai sai ke ko abin da zai faranta masa rai. Ki zama ke ce hancinsa, kada ya shanshani komai sai ke, sai abin da zai faranta masa. Ki zama ke ce bakinsa, kada ya shanshani komai sai ke ko kuma abincin da yake so.
Mm.
Ki zama ke ce hannunsa, kada ya taɓa komai sai ke, sai abin da zai daɗa masa.
Mm.
Ki zama ke ce zuciyarsa, ba abin da zai samu sai abin da zai faranta masa. To sai ka je ga mata, duk mace ta je ta yi auren, ta ajiye awa 10 tana kallon series iri-iri, kafin ta zo ta mata gaji.
Mm.
To me kuma za ta yi?
Subhanallah.
Sai kai tana gaya ma ai mijin ne kaza, mijin ne kaza, mijin ne kaza.
Babu.
Miji ba abin da ba zai yi ba na rashin kirki idan kin ɗaura shi a hanyar rashin kirki.
Mm.
Baki nuna masa, baki tarbiyyantar da shi, baki saba masa ba. Sai na ɗaka sai ki ce ya zo yi. Shi sa sai mace wai mijinta ya tashi mata kishiya. Ta ce kun san ko mata matsalar ku shine kalmar kishiya ta fito wajen namiji. Na ce wallahi kin gama. Idan akwai mutuwa ma kin mutu. Saboda shi namiji daga ran da ya shigo da kishiya, kafin kishiya ta zo sai kika fara kirki.
Subhanallah. Mm.
Abin da zai faɗa a ransa, masha Allah kishiyar nan ta yi amfani. Kaga da ban mata ba ta gyara halinta ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya kishiya albarka. Sai kuma a ce miji bai ya zo kishiya sai ki fara tsiya.
Mm.
A lokacin ce alhamdulillah dama ashe haka take, gwada na mata kishiya. To kaga rashin kyautata wa mijin nan, ka samu mace wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa alkhairi a duniyan nan guda uku ne, sharri a duniyan nan guda uku ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Alkhairi ya faɗi gida yalwatacce, abin hawa na gari da mar'atus saliha. Sharrin shi ma ya faɗa gida kuntatacce, mugun abin hawa da mugun mace. Shine bature yake faɗa wai idan kana so ka san bambanci tsakanin complete da finish. Malam Usman suka ce idan ka auri macen kirki ka zama complete.
Na'am akramakallah. Mm. Hmm.
In ka auri muguwar mace ka zama finish.
Subhanallah. Hmm.
Ka ƙare kenan. Wancan ka cika, wannan kuma ka ƙare. Ya ce in kuma ka auri muguwar muguwa, you are completely finished.
Mm.
Kaga ka ƙare, ka gama gaba ɗaya. To kaga mace ce ya kamata ta mai da mutum mutum. Duk ran da ka ga namiji yana faɗa, yana tashin hankali, ransa yana ɓaci, to wallahi a gida ne.
Mm. Mm.
Mutum zai iya fitowa daga gida ya gan shi ransa a ɓace, to idan ka tabbatar mace ta lalata shi.
Na'am.
Wani namijin zai koma gida yana murna, in ya je da kansa zai ce wai me sama na dawo gidan. Wallahi wasu da suka kawo mijin yake ba mu labari, ya ce wallahi ka je ka duba, da ya faɗa sai na gano 90% na masu zaman majalisa wallahi gidan ne ba daɗi.
Mm. Subhanallah.
Ka ga mutum ya zo har unguwarsa sai ya ja ya tsare, sai ya sami gindin bishiya Ko ya samu wani tabarma. Kai wani ma malamin Daura na faɗa wai yadda mutum yake amfanin mace muguwan mace, ya ce tana mai da mutum bawan Allah na gari.
Ya salam.
Wani ne yake faɗa yake tambaya wai ya aka yi kai shekara da shekaru kullum kake zuwa masallaci da wuri, ka fi kowa sammakon zuwa masallaci. Ya ce ai aure na ƙara.
Ya salam.
Ai ko shi ma ce ya ƙara auren suka haɗe masa kai ana a salatu sai ya gaishe a masallaci. Gidan ya fi ƙarfinsa.
Takar kalla ina gamu da wata ko wani akan layi wanda yake kan layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Usman, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari, ina muku fatan alheri kai da malam.
To muna ansa ƙwarai da gaske.
Saka da alkhairi.
Ana magana da Babawo ne daga Jos.
Na'am Malam Babawo.
Malam Usman, Allah saka muku da alkhairi, Allah kara wa ilimi albarka. Malam gaskiya yana zuba mana abubuwa akan magana aure.
Amin,
Allah saka da alkhairi, Allah kara wa rayuwa albarka.
Amin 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 amin.
Alhamdulillah, gaskiya akwai wani magana da na malam ya ɗanyi daga baya bayan nan na wajen zuwa magana ta uku ɗin nan.
Na'am.
Akan maganan mata, za ka iya zuwa siyan abu ka siya 1000, su su siya 800. Alhamdulillah, in ka duba kamar kana kasuwanci za ka ga yanayin matan ne malam, kai namijin ka je siyan abu za ka je ka siya abu ne kawai ka tafi. To amma su wata ma yadda za ta tsaya tana dariya da wannan mai siyar da abun, wallahi wata ma ba ta wa mijinta wannan dariyar.
Ƙwarai kuwa.
Ba ta ma mijinta wannan dariyar. Sai yasa suke wannan samun wannan saukin da na 200 nan da za ka samu. Za ka ga ta tsaya da mai ɗan kunne tana wasa da dariya da shi, wata wallahi ba ta wa mijinta wannan wasa da dariya. Sai ta je kasuwa ta sake ta zage ko tana wasa da mai sayar da wannan kayan, shi ne har sai ya ji daɗin muryarta ko ji daɗin wani wasa da take da shari ya rage mata wannan abun. Gaskiya na ji daɗi wa Allah kama da alkhairi, Allah ƙara rayuwa albarka, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Malam Usman, ka tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Babawo.
Wato Malam Usman, ka ji wani abin haushi wallahi sai ka ji yadda ake musu a kasuwanni. Akwai kasuwar da ba zan faɗi sunanta ba, in mace ta je haka ake ajiye mata kujera a siyo mata lemo da tsire a ajiye, tana hira tana surutu wai ana ciniki.
Wa alaikum salam rahmatullah. Idan Wa alaikum salam rahmatullah, muna sauraren ki idan kina tare da mu, bismillah.
Assalamu alaikum. Ina magana da Afirka TV ne.
Kwarai da gaske, a cikin shirin Ku Bani Shawara, barka da shigowa.
Na'am.
Kina magana da Africa TV 3 kuma shirin kai tsaye na Ku Bani Shawara.
Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Godiya da koyarwa da malam yake ta mana satuttuka.
Alhamdulillah.
Na kasance mai bibiyar wannan shiri a koda yaushe, amma ban taɓa samu na shiga ban shiga na biyu kenan.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗaya duk malaman da suke ba da gudunmawa.
Mun gode ƙwarai da gaske. To mun gode ƙwarai da gaske.
Malam, kuma abin shawarar da nake so malam ya ɗan daɗa bayarwa, abin da ya shafi zamantakewa ta aure, tunda ana magana akan aure ne.
Na'am.
Wani soyayya za ka ga ana zaman aure tsakani da Allah mata da miji, amma waɗansu 'yan uwan miji sai ka gani suna ganin wannan zamantakewa na daɗi da ake yi tsakanin mata da miji kamar ita mata ta mallake miji ne sai yadda ta yi da shi. Sai su duk abin da za su shiga su yi sun ɓata wannan zamantakewa. Suna ganin kamar abin da ake ita mata alfarma ne ko wani abu, alhali kuma shi namiji yana ƙoƙarin ya sauke hakkin shi ne saboda zamantakewa ta yi daɗi tsakanin shi da matar shi.
Kwarai da gaske.
To shi ne nake so malam da Allah ya daɗa ba da shawara ɗan uwan miji masu irin waɗannan halayen su ji tsoron Allah.
Insha Allahu za ki ji ƙwarai.
Suna so su samu kyakkyawan zamantakewa tsakanin su da mazajensu. Saboda haka dan ɗan uwanka ya kawo matar shi abin da yake mata ba abin bakin ciki da ke ko ka hana. In ka hana shi abin da ya kamata kana jefa shi a cikin masifa ne saboda bai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mishi ba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Tashi lafiya.
Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma Usman, na ce mu ɗauka gaba gaba.
Na'am, akramakallah.
Wato mu ban ma 'yan uwan miji mu ɗauki sadaka uwar miji. Ai da yawa yanzu mata wai sun fi son wanda wai mahaifiyarsa ma ta rasu. Saboda shi ba ma uwar da za ta sa shi kaza ko bar kaza. Wato ya kamata mu gane so guda uku ne. Akwai so da za ka yi mahaifiya. In namiji yana son mahaifiyarsa yana son ta ne da girmamawa.
Ya salam.
Ba wai fiya love ba ne. In namiji yana son matarsa shine soyayya tsantsa. In namiji yana son yarsa yana son ta ne da tausayawa.
Ya salam.
Kaga ya kamata mu gano son fa wannan bai shiga wannan ba, son wannan bai shiga wannan ba.
Kwarai da gaske.
Akwai wani waje wajen gabashin Najeriya wajen Adamawa wannan. Su yanda suke shine idan 'ya ta girma sai uba ya ɗauki son Matar sai ya ba wa 'yar. Sai ga wani gidan ma da uwar da 'yar kishi ake. Saboda tana tunanin ta hau mata kujera. Ko kujerarsa daban. Ke soyayya ce tsantsa, 'ya'ya ana son su ne tausayawa.
Tausayi ƙwarai da gaske.
Wannan ana tausayin da girmamawa. To sai mu ɗauka uwa. Ke mata ya kamata a ce kafin a fara wani tun daga word go ya kamata ki gane fa uwar mijin nan ita kawo shi duniya. A ƙarƙashin ƙafa ta aljannarsa take.
Ya salam.
An ce ya bi ta har so kaza. In bai bi ta ɗin nan ba zai shiga aljanna ba. Dan Allah ya kamata zama kishiyarki?
Ina.
Ya za a yi ki taimaka a bi ta zaki?
Ya salam.
Ita kuma uwar miji ta gano fa duk fa abin da ta yi wa ɗan nan nata da haihuwarsa da cikinsa da shayarwarsa da tarbiyya ba fa abin da zai mata amfani idan shi ma bai bar baya ba. Ta dinga samun addu'a ta ga ɗanta ya samu shi ma baya, ya samu gida, ya yi iyali, ya yi wannan. Da haka wannan mata ba ta zama kishiyarta ba. Ba za ta taɓa cin rabonta ba. Iyakaci ma ta kwantar wa ɗanta hankali inda ba za ta iya ba. Daga ran da uwa ta gama tarbiyyarta, shi namiji Allah haka ya rayuwarsa kullum a cikin mata yake. Daga ran da uwa ta gama nata sai mata ta ɗauka. To daga ran da kika ce matan nan fa ba za ta ɗauka ba, za ta kyautata ba, za ta yi role ɗinta ba, to ke kuma za ki nata ki nata?
Ina.
Ai dole kowa ya riƙe role ɗinsa. Dole kowa ya san huruminsa. Saboda ga ran da kika sallame ta ta tafi baki abin da take ba. Tun da kika san tana da amfani to ki daɗaɗa mata, ki tausaya mata, ke ma ki san ƴarki tana zuwa wani gidan.
Ya salam.
Ke ma mata ki san fa ke ma kina da uwar, kina da 'yan uwa, yanda ba za ki ce a raba shi da 'yan uwansa ba, kada ki ce ke ma a raba ki, kowa ya riƙe nasa. Amma wasu mata greediness ɗinsu yayi yawa. Nake gaya wani idan kana so ka faɗa da matarka babu dalili, ka ce mata ga miliyan 1 a gabanka. Sai ka ce miliyan 1 nan ka ɗauki 250 na ba babana. Sai ka sake cewa na ɗauki 250 na ba mamata.
Rabi ya tafi.
Na sake ɗaukar 150 ke ma ungo da ke. Sai ka ce akwai yayyena guda biyar kowa zan ba shi 50. Wallahi kafin gama an fara faɗa. Rabo fa kai fa kuma ka bata.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ita fi so ta samu lion share. Wato duk abin da yake damun mata kowa ya shiga hurumin wani, kowa sai ya zama shi ya ɗauke da yawa. Da a ce kowa zai san role ɗinsa, ke ɗanki ya zauna cikin farin ciki da matarsa, ai abin murnar ki ne. Amma a ce surika tana miki kallon muguwa, tana miki kallon azzalama, tana miki kallon ba ki zauna ba.
Tabbas.
Yanzu akwai wacce ta kawo ƙara, ita kuma ƙanwar miji ce ta kaso aurenta ta zo sai ta kashe mata nata. Wannan wace irin mugunta ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke kin kasa zama a gidanki sai kuma ki zo ita wannan take lallaɓa mijinta ke ma ki kashe? Kaga ina amfanin wannan, ina ranar wannan.
Ƙwarai.
Akwai wani waiwa ne da ƙani, aboki ne da aboki, sai suka auri mata, wannan ya auri ƙanwar wannan, wannan ya auri ƙanwar wannan.
Na'am.
Su wancan lafiya lau kullum suna zaman lafiya, waɗancan su kuma kullum bala'i da masifa.
Subhanallah.
Shi kenan ya yi shari'a mai kirkin, ya yi shari'a, ya yi shari'a, ya gaji. Sai ran nan aka sako mai ƙanwarsa. Shi ma yana juya ya kalli ƙanwarsa sai ce ke ma tafi gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wancan da ya ji shi ma an sako mai ƙanwa sai aka koma kowa sai zauna lafiya. To irin wannan abin sai ka duba idan ka yi amma za ka ji daɗi. Rashin sa mutane a cikin yanda kake put him in your shoe, kai baka ɗauka abin da za ka ji zafi ba shi zai ji zafi, shi ke lalata mana abu. Da ka san raɗaɗin da zai samu kai ma za ka ji innahum ya'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna wallahi. To da ka san abin da ka ji zafi za su ji zafi, da wani abin duk na rashin kirki da rashin mutunci ba a yi ba. Da ka san tit for tat ne in kai za a rama da wani ba a yi ba. Amma da Allah muna jan hankali, dangin miji ku daina zama dangin miji yanda ake faɗa. Uwar miji ki daina fa zama uwar miji wacce ake tani muguwa ko ba ta da alkhairi. Ki sani duk inda kika taimaka aka yi zaman lafiyar nan ke ma kina da lada, kina ɗaukaka, kina da wannan. Daga ran da kika demoralizing ƙwaƙwalwar ɗanki ya zama na ba shi da mata, hankalinsa ya tashi, wallahi ki tabbatar ke ma na kirkin ba zai miki ba. Kuma kun matan wani abin mijinki ba sai ya roƙa ba. Ɗauki kuɗin ki kyautata mahaifiyarsa, ɗauki kuɗin ki bata, sai mata 'yar atamfa, yi mata kayan shan ruwa. Wallahi wata rana wani abin ma duk ta daina. Wata mata aka auro mata surukar da ba ta so, amma ta iya abinci.
Ƙwarai da gaske.
Ta yi abinci ɗin nan ba wanda bai ce ta yi daɗi ba abincin, amma da ba ta so wai maimakon ta yi godiya sai ta ce ni fa ba na son garlic, wai ba ta son tafarnuwa. Ta ce wata shekarar da na tashi mata abinci Tafarnuwar ita na sa ma ɗanya tana swimming a cikin miyar.
Subhanallah.
Ta cinye kayanta ta gode. Daga shekarar sai aka zauna lafiya. To wasu iyayen mijin sai ka taba su ake hankali, sai an hau sama an faɗo. Amma mun ba ma ba da shawara a yi wannan. Muna ba da shawara a zauna lafiya. Ciwon ya mace na ya mace ne. In ke baki rufa wata wai duk matan nan da suke kan titi, Malam Usman, idan za a dinga sako su ana koran su, wa zai aure su? Ka tashi kawai yanzu a tashi daga secondary school ko university ka je ka tsaya, za ka tashi kai ko islamiyya sai ka tashi hankali. In ka dinga ganin matan nan da suke bulbulowa, suke fitowa, suke bin hanya, to kuma wai sai ka ji abin takaici, yau wacce mata ya auren an je an kashe mata auren. Auren nan yanzu idan aka yi, akwai wanda wai su ƙananan zaura ga su nan, manyan zaura ga su nan, tsofaffin zaura ga su nan, ga 'yan matan ma sun zama zaurawan su ma kansu ba su shiga daga ciki ba. To amma kuma har yanzu wasu na shiga auren ana musu mugunta, ana musu keta, ana musu rashin kirki. Kaga wannan abin duk ba zai haifi ɗa mai ido ba.
Ƙwarai.
To kuma idan muka je na bakwai, sai ka duba mugayen ƙawaye. Wallahi wata macen yadda ka san ƙararramar sahabiya haka take. Amma daga ran ta samu mugayen ƙawaye, su za su koya mata yawo, su za su koya mata shaye-shaye, su za su koya mata lai, su za su koya mata yau rashin mutunci, su za su koya mata rena miji. Duk abin da miji ya ba ta gode ba ta yi san barka ba, sai ya zama na kullum ta rena miji. Shi kuma namiji dama aure fa abu da yake so, duk abin da mace ta ɗauka shi namiji yake so baya so, abu da yake so ya girmama shi. Respect ɗin nan ya zama kin girmama shi, wallahi kin gama masa komai.
Ya salam.
Amma ki mai kaza, ki mai kaza, ki mai kaza, ya gano fa akwai reni, akwai rashin girmamawa, akwai rashin darajawa, akwai rashin martabawa, to wallahi komai ya zube. Wanda su kuma yanzu ƙawaye abin da suke nuna, aiki tsigare wa mijinki, aiki bokare masa, ai kada ki yadda da kaza, kada ki bari ya taka ki. Shi namiji yanzu idan aka ɗauki aure a wannan, wato duk abin da yake ƙara ba mu wahala aure shine yan takwas. Malam Usman, ɗaya ya ɗauka alfarma yake aure. Shi aure fa ba alfarma ce wani yake wani ba, alfarma ce ta gaba ɗaya. Daga ran da ka ɗauka kai kake da upper hand a aure, kai kake yi, kai kake bayarwa, kai to shi ke da aure ya mutu. Saboda yau ka bayar da gajiya. Daga nan da mace ta ɗauka ita ce take, ita ke wahala, ita ke kaza, ita ke kaza, ita ma za ta gaji. To da gajiya. To idan muka zo na takwas sai mu ɗauko mace tana da wasu abu guda biyu wanda kullum idan ka tambaye ta, Malam Usman, su suke wahalar da ita.
Na'am.
Duk alkhairin da ta ma ta riƙe ba ta mantawa. Duk sharrin da ka mata ta riƙe ba ta mantawa. To da Allah ya zai aure ya zauna da haka?
Ina.
Sharri ka mata abu tun ran da ka shigo gida ranar farko an yi auren, kai laifi ɗaya ta sa mai plus. Ka ƙara wani plus. Shi sa idan mace ta zo wani lokaci tana mana complain a Hisba, in ta fara faɗan abin da ya mata tun ran daren farko take faɗansa. Sai an dire maka wannan shekara 20 ɗin duk abin da ya mata bata manta ko ɗaya ba.
Inna lillahi. Subhanallahi.
Namiji ne ya mata laifi, ya ba ta haƙuri, wani ya fitar da ita dinner, wani ya je aka tafi outing, wani aka tafi picnic, wani aka tafi ma Dubai. Amma wai wannan laifin da haƙurin da ya bata yana nan ana kaucewa. Namiji daga ran da ya baka haƙuri ko ya maka abin kirki, mace kin yi laifi, miji ya yi fushi da ke, kin mai laifi, ya zo ya tace zo mu tafi dinner, ai ya baki haƙuri.
Subhanallah.
Amma sai ka ga haƙurin da ka bayar da duk abubuwan da kai su sun zube, amma wai laifin yana nan. To idan ya zama na ba a yafiya, ba a rangwame, ba a gafartawa, an samu riƙo a zuciya, to da Allah ina ake so a tafi? Shi sa za a ga auren wata da ta zo mijinta ya kaza, ya kaza, ya kaza, ita so take a siga.
Ina.
Na ba takarda, rubuta min abubuwa 10 da yake miki marasa kyau da abubuwa 10 masu kyau. Har yanzu ba ta dawo ba.
To, na'am akramakallah.
Ba su rubuta ba. In za ka yaushe za su lissafu?
Ai na zaci lissafo su ta yi.
Ai idan ka je za ka faɗi guda 10, wato su abin da ba a gane ba na mu sa shi a na tara, wato akwai gajiya. Ya kamata duk ma'aurata su san aure sai ana kawo nashatat. Ana gajiya da juna. Yanzu kawai ka ɗauki matarka, kun yi aure, auren nan kun shekara ɗaya, ta maka breakfast kawai, breakfast da za ka ci so 360. Ta maka lunch so 360. Ta maka dinner so 360.
Akramakallah.
1,000 da yan kai. So wannan 1,000 da yan kan ka yi ta shekara 5. Ta maka abinci so 6,000. Haba haba, a ce ba za a gaji ba. Wannan abin akwai tamallul, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, gata kayi, to akwai gajiya.
Ƙwarai da gaske.
To ya kamata maza su dinga ƙirƙiro wani abin da za ka sabanta.
Yau ta yi, gobe ta yi, jibi ka je ka yi oda wani abu. Dan kifin nan daga su a waje kar ka ci kai kaɗai, kawo mata ita ma. Mace akwai wanda ya fita sana idan take cewa me ma take faɗa wannan, wai ta sai da kayan ɗakin ta, ta sai tsire. Wai me ya faraina? Mace ta ce me ya faraina, ta sai da kayan ɗaki ta sai tsire. To mace ta san kwaɗayi. Kai ka zo wace mace akwai cycle ɗinta, akwai cycle ɗinta lokacin take al'adarta, akwai cycle ɗinta wanda take jin ƙarfi, akwai cycle ɗinta da ba abin da take so sai kwaɗayi. To idan namiji bai san wannan cycle cycle ɗin mace guda huɗu ba, shi sa za ka ji wata rana mace ta ce da Allah ɗan siyo min kaza. In ka gane ya kamata ka san lokacin kwaɗayin da ya zo. Ba wai sai mace ta zo ciki ba za ta nemi kwaɗayi. A cycle ɗinta tana da cycle ɗin kwaɗayi, ta ji tana so. Wata macen idan ta iya girki ba ta son abin da hannunta ya dafa. Daga lokacin da ƙanshin ya dake da ya dake ta, ya fita daga ranta. To kullum fa wannan abin take fama da shi. Balantana a zo a ci sa'a ta samu juna biyu. Wato babban matsalar, wato shi Bahaushe ba shi da tausayi. Ai haƙuri da kalmar da na faɗa. Wato da Bahaushe yana tausayi, wani faɗan ba za a yi ba. Mace ka bari ka bar mace. Shi sa wani wai aka tambaye shi me aikin matarka, ya ce ba ta da aikin yi. Aka ce ta tashi da safe, ta wanke yara, ta wanke gida, ta dafa abinci, ta tura su makaranta, ta share gida, kai ma ta dafa maka abinci, ta gyara kaya, wataƙila ta yi wanki, ta yi na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, tunda wasu abin sai ka maimaita su, routine ne. Ka yi abinci da safe, da rana ma sai ka yi, da daddare ma sai ka yi. Wanda da za ka yi tafiya da mace ka ban mata kuɗi ka yi tafiya, wallahi da wuya ta yi abinci biyu a gidanta.
Kwarai da gaske.
To amma saboda kai ba ake shan wahalan nan, ai kuma kai ma ba za ka gode ba, kuma ba za ka tausaya ba. Wato ita mace tana son validation. Wani abin ta ɗan yi ka yaba mata, wani ɗan abin ka yi ka ɗan cicciɓa ta, wani ɗan abin ka yi ta ji daɗin ka. To wannan yana zama na 10, namiji baya encouraging mace. Mace kullum ka gwale ta, ka ce bata iya ba, ka hantare ta, ka zage ta, ka gaya mata kausasan manganu, ka gaya mata baƙaƙen manganu. To wannan abin yana zama wa mace a rai har ta zama lokacin da za ta yi abin kirkin ma ba za ta iya ba. Saboda lokacin da ya kamata ka nuna mata ka ji daɗi ka kasa, lokacin da ya kamata ka yaba mata ka kasa, lokacin da ya kamata ka ƙarfafa mata ka kasa. Da haka idan mace ta zama discourage haka take zama, sai ga ta yi losing auren gaba ɗaya. Ka ga mai tana cewa namiji mugu ne, namiji macuci ne, namiji mai yaudari ne. So saboda abin da ta gani kenan na ta shigo hannunka baka kyautata mata ba. To wannan idan ya tashi karya mace yana lalata mata tunani. Wasu da yawa sun samu depression, wasu da yawa sun samu anxiety, wasu da yawa kawai zaman suke yi. Shi sa nake faɗa wani auren batun ya mutu, kawai numfashinsa ne bai kare ba, wani janazarsa ne ba a yi ba, amma ya tafi gaba ɗaya, lallaɓawa kawai ake. To idan namiji bai samu ya yi role ɗinsa ba na shugaba, shi shugaba fa aka ce idan ana tafiya raura na yake duba. To kai baka duba shugabancin ka, ka duba matarka rauran nace, ka zo ka ɗaura mata abun maza, ka ce sai ta zama namiji. Yaushe za ta zama namiji? Yaushe za ta zama irin ka? Yaushe za ta zama hankalinka, tunaninka, ƙarfinka? Duk ba ta yi wannan abubuwan ba. To da za ka tausasa mata wani abin da yawa za a rage. Amma daga ran da ba a rage wannan ba, to shi ma ya lalace. In muka ɗauko mata yadda suka yi imani da gidan boka, mu sashi a 11. Duk abin da ya kamata ki role ɗinki na abinci mai kyau, shiga mai kyau, ki gyara gida, ki kwalliya, ki shirya wa mijinki, ki gyara shi, shi ma bai wuce gyaran naki ba. To duk wannan abubuwa ne masu kyau. Wallahi wadda da ta zo ana kes ɗin sai aka samu wai ta mijin ya gaya wa danginsa, ai ran nan yana mata shaving. Shi ke nan ku suka ce ya mallake shi, kai ne kake mata. Aka dinga bala'i. Na ce kai ma dogon bakin ka ya tambaye ka. Wani abin sirri ne na aure, ina ruwanka da faɗa musu wa yake shaving da wanda baya yi, me kai ka? To da ya faɗi wannan ko uwar gidan, uwar ta ce wallahi magani ya mata ita kaza. To wasu matan shi sa kaga suke tafiya can a tafi gidan bokaye. Wani miji da ya tashi ya ce musu wallahi shi dai da Allah ya manta matas ɗin abinci, magi ma baya ji, dan Allah idan za a sa maganin a sa kaɗan, ɗan kaɗan ya ishe shi. Gumbuɗa masa da ake yana yawa, baya jin tasan abinci.
Inna lillahi wa inna
Kaga wato ita kullum sai an zuba masa wani abu, kullum sai an hambaɗa masa wani abu. Wani kuma mijin ma da ya bizo sai a ce mai ga maganin kawo sa'a, sai ya karɓa ya shage. Ya ce idan ma baka sha ba a gaban sai ka sha. Tunda su gidi su danna maka. To idan ka je ka ɗauki na 10 ɗin nan, yadda da bokaye, wanda kullum boka zai gaya miki abin da zaki bashi kuɗi ne. Kullum malami ɗan duba ba abin da ya duba.
Me za ya faɗa miki hankalinki ya tashi ki kawo kuɗi shi yake so. Daga ran da kika faɗa wannan ramin nasa, kullum ya ɗin karanta miki, ya ɗin karanta miki, ya ɗin karanta miki, ya ɗin karanta miki. Rannan na yi magana akan kuɗi, wannan mu ɗauke shi na 11. Na ce in kana son mace ta so ka ba ta kuɗi.
Na makar makalla, duk da na 11 nan kar ya ja mu da yawa, kusan lokaci ya riga ya ƙare. Dama na so in ji ina za a tike ga wannan gaba ta 10. To amma masu kallo da sauraron mu, za ku yi haƙuri, duka duka lokaci ya riga ya kawo jiki. A nan za mu ƙarƙare shirin, musamman wannan gaba da muke na 11 da malam zai shiga. A yi haƙuri zuwa wani lokaci insha Allahu. Insha Allahu kenan. Malam, wannan kwanaki gabaki ɗaya da ya shigo mun samu ababe da ke ƙara danƙon ƙauna da soyayya da zaman lafiya a gida guda 11 wanda suke ƙara ta goma shi. Sannan mun zo mun ji guda 10 zuwa 11 su ma ababen da ke rusa da rugurguza farin ciki da kwanciyar hankali, wanda ke kaiwa ga tashin hankalin da ake fito da shi ga al'umma gabaki ɗaya. Fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu iko amfani da ababen da malam ya karantar da mu a wannan zama guda uku. Allahumma amin. Godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farkon sati da sati na biyu da wannan sati na uku da malam ya shigo. Allah muke roƙo ya ba mu iko amfani da abin da muka ji, ya mai da malam gida lafiya, ya kuma saka da alkhairi. A madadin babban bakon namu shi Dr. Mujahid Aminuddin, muƙaddashin kwamandan Hisba na jihar Kano, da waɗanda suka taya ni kawo muku shirin gabaki ɗaya, sai shugaban shirin Dr. Umar Alhaji Yusuf, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata.